Yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Yace malam, wayanda suke kafa dalili da hadisin falata somo hatta tarahu akan sai sun ga wata da karan kansu su ma, a matsayin wannan yake?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala. Babu dalili akan wannan ka ce sai kaga wata da idon ka, ai cewa kai hatta tarau sai kun gani. To kaga kuna da yawa kenan, wasu sun gani ba su wasu sun gani ba. Kuma duk malamai sun yi ijma'i don adalai guda biyu suka ga wata ana ɗaukan azumi. In adali ɗaya ne shine an da aka yi saɓani, wanda suka ce za a ɗauka, suka ce ba za a ɗauka ba. Sannan idan jama'a mustafiza, jama'a masu yawa suka gani ko ba adalai ba ne, na ma yi ijma'i ana iya ɗaukan azumi. So ba za ka ce sai ka gani da idonka ba, amma in wani ya gani kai baka yadda da adalcin sa, baka yadda da shi ba, to kaga wannan kuma ba za a ce dole sai ka ɗauki azumi ba. Na'am.
Malam, wannan kuma take cewa malam, mace za ta iya, tana al'ada, za ta iya ɗaukan wani sashe na Ƙur'ani domin ta karanta?
To ta karanta da kama duk mai al'ada ba ta taɓa Ƙur'ani, saboda haka ta karanta da ka abin da ta haddace. Amma wasu malamin sun ce ana iya ɗaukar juzu'i ko da mutum bayi da sarki, amma dai abin da ya fi shine a kiyaye. Saboda haka sai ta dinga muraja'a na abin da ta haddace, ko kuma ta karanta a wayanta. Yanzu Allah ya kamu sauƙi, ya kamu zamani da akwai sauƙi. Idan yanzu mace ta buɗe wayanta tana karatu, kaga ba Qur'ani ta taɓa ko ba za a ce ta yi laifi, sai ta yi a waya kawai. Na'am.
Malam, wannan yake cewa wai me ingancin cewa da ake yi idan an tada iƙama kana nafila ko raka'an ƙarshe ne zaka yanke wannan sallah ka zo ka shiga sallah da aka tayar?
Ba in kuma ka riga har ka dago daga ruku'u, to ka karisa wannan nafilan ka je ka same su a raka'an farko, saboda Allah ta lace wala tubdilu a'malakum, kar ku bata ayyukan.
Wannan kuma yake cewa malam, wai an ce idan an kira sallah kafin a yi iƙama ana so a dinga yawaita karanta subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ba malam, haka ne? In ba haka ba ne kuma me ya kamata mutum ya dinga karantawa a lokacin?
Ana mai kiran sallah?
In an gama kiran sallah kafin a yi iƙama.
A babu wani abun da ya zo cewa ga abin da za ka an gama kiran sallah mun san abin da ake ko. Bayan ka kwaikwayi mai kiran sallah, in an gama kuma za ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatu qa'ima zuwa ƙarshe, sannan za ka yi salatin manzala sai sun aka maka yi addu'a. To daga nan kuma kafin a yi kama duk abin da kaga dama za ka yi na zikiri, ko ka yi subhanallahi inda ka faɗa alhamdulillah Allah akbar, ko ka karanta Qur'ani, ko ka yi salatin annabi, ko istighfari. Wannan ƙofa a buɗe take, amma ba za ka kayyade.
Malam, wani ne yana gudu da mota sai ya yi overtaking ya buge ya ture wani mai mota, shi mai mota na biyun da aka ture shi kuma ya buge wani ya rasu. Menene matsayin haka?
Shi wannan wanda ya gangancin shi ne ya kashe wancan, kuma shi zai biya mai mota nan in ya ba motarsa ta ɓaci. Wanda ya overtaking ya ture wani, shi wancan mai mota ya je ture wancan ya rasu, to wanda ya overtaking ya je ture wancan motan, to shi ne ya haddasa accident ɗin gaba ɗaya. Saboda haka shi zai kafara na wancan wanda ya rasu in musulmi ne, sannan kuma ya biya diya in ba ya yafe masa ba, sannan ya gyara wa shi wannan wanda ya ture wancan mutumin ɗin, saboda shi ya an giza shi ya ture shi, ya gyara masa motarsa. Sai dai idan ya yafe, akwai wanda suka yi rauni duk ya je ya ji su, ko da akwai ganganci a cikin lamarinsa, kuma ko ba ganganci ma, ko kuskure ne sai yayi kafara, domin shi ne da sababinsa ne wancan ya daidai ba sannan ya yi ganganci.
Malam yake cewa wai idan aka kira sallah, salatin annabi ake fara gabatarwa ko kuma Allahumma rabba hadhihi da'wati tam?
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث المقام المحمود الذي وعدته. Wannan ake fara gabatarwa sannan sai a yi salatin annabi.
Wannan kuma tana tambaya ta ce malam, wai menene hukuncin IVF, wato dashen da ake wa mace, haramun ne ko ya halatta?
To ya danganta, akwai na halal akwai na haramun. Shine ake ce masa at-talqihu sina'i da larabci. Wato in mani tare da mani mijinta aka ɗauka, aka yi masa wani aiki aka mayar mata a mahaifanta, suka samu ɗa, wannan halal ne. Amma in wani mijin ne daban za a ɗau maniyinsa a haɗa da maniyin matar wani, wannan haramun ne, kuma ba ɗan wannan mijin ba, shi wannan ba halatta. Saboda haka wannan zai iya zama zina kenan. So sannan kuma irin wannan abun dole ana kafa kafa, Idan wanda zai wannan abun ya zama na ba musulmi ba ne, ba adali ba ne, mutum ne mai neman kuɗi kawai, to bai halatta ka je ka ce yi maka ba. Domin ko da akwai yiwuwar ya zama maniyin kan nan bai zai iya yin ɗa ba duk yadda aka yi, amma zai ɗauko maniyin wani daban sai zo ya haɗa da maniyin matarka sai ya samu ɗa. Saboda haka dole sai adali. Shi yasa malamai suke tsoratarwa akan wannan, kamar irin su Bakar Abu Zaid da sauransu. Kai wasu ma yanzu likitocin suna faɗa a fili cewa ka zo a maka dashin, idan maniyin ka yayi to in bai ba ma muna da wani maniyin da za mu sa kuma zai. Wannan da yawa an zo ana min fatawa a haka, mutum ya je wurin likita, likita ya gaya masa. To amma galibi masu faɗa wannan ba musulmi ba ne, su ba sa ganin ma abun akwai abun kyama kawai. Shikenan in kai dan ya zama naka. Saboda haka duk wanda zai wannan abu sai ya kafa kafa. In aka ɗauki maniyin wani aka sa a mahaifar matanka, to ko ka sani ba 'ya'yanka ba, kuma abun da aka aikata haramun ne. Saboda haka dole sai ya zama naka za a ɗauka da na matarka, a tabbatar da nakan zai, don akwai wanda nasa koyayensa ba za su taɓa haihuwa ba, ko yaya aka yi shi sai dai ya haƙura kawai, ko na dashen ne bai zai yi ba, wannan sai dai haƙura. Wanda kuma in dashen ne zai yi, amma ba da shi ba ne bai zai yi ba. To kaga wannan shine wanda an haɗa sai ya zama na wato ainihin halal. Na'am.
Wanda ake ɗaukan maniyin mata da miji a saka wa wata mace ta kuma ta riƙe musu idan an haifa a babu yaro.
Wai wanda ake ɗaukan mani mata da miji a je a sa wata mata daban ya haifa ba ku yaro, shi ma haramun ne, zina ne. Domin maniyin shi wannan mijin ai ba mijin wancan matan ba, ba mijin wancan matan ba. Wannan kesin ya faru kwanakin baya, aka dinga rikici, aka kira ni. Su suna son su haihu, kana ji, shi mijin yana son ya haihu, amma kuma baya son ya yi wa matarsa kishiya. Ka gane, yana son ta, ita ma tana son ta, kuma in an haɗa nasu ba za su haihu abin nan ba, ba za su haihu ba ne. Ta suna wani yanayi ne yadda bai zai yiwu ma kwata-kwata ta haihu a wannan lokacin ba. Shi kenan sai aka ba su fatawan cewa a ɗau maniyinta, a ɗau maniyinsa, sai a bawa a sa wata yarinya. Ita yarinya har an yi tsada da ita, za a ba ta ko miliyan 10 ne ko nawa ne, ta ɗau wannan cikin ta je ta haifi wannan cikin. Muka ce bai halatta ba. Suran da ta halatta shine don kana da mata biyu, sai zamana ita wannan matar taka ba ta haifuwa, amma ɗau maniyinka da nata aka saka a mahaifan ɗaya matar naka, za ta iya haihuwa. To wannan ne wanda wasu malamai suka ce ya halatta. Sai a ɗau maniyin matar ka ɗayan da ba ta haihuwa a haɗa da naka, sai a sa a na ɗaya matar ka. Kaga kai in maniyin ka ya shiga maniyin matar ka ne dama, wannan babu matsala a ciki. Sai ya zama in an haifu yanzu ɗan na wannan matan ne wanda ba ta haihuwa, domin da maniyin da aka yi shi ita a matsayin ajiya ne aka ba ta kawai ita wannan ɗaya matan. Wannan shine wanda wasu malamai suka ce ya halatta. Amma ɗauko ta mata daban wanda ba aure ta ba a zo a haɗa, wannan shine wanda bai halatta ba. To wancan rikici na tabbatar muku da aka bashi wannan fatawan, sai kuma suka dawo, to ai yanzu idan ya aure ta kuma aka zo aka yi wannan zai ci gaba da zama da ita. To za a iya auren kawai iya in aka tura mata wannan cikin, in aka sa mata wannan, in ta haifa kawai auren ya rabu ai da wannan sharaɗin. Na ce to bai halatta ba, ya zama auren mutuwa kenan, shi ma haramun ne a shari'a. So da haka ba sa son ta haihu kuma suna son ta. To saboda haka rikici dai kawai harka ne na yan boko, aka dinga yawo da wannan matsalan, ta shiga nan ta shiga nan. Allah ya sauke. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, sai masu neman addu'o'i. Daga ciki akwai wanda ya ce mahaifinsa ya rasu, yana fatan Allah ya ji kanshi, da kuma wanda suka turo su kuma 'yan kasuwa ana fama da kunci, a musu addu'a. A musu addu'a Allah ya kawo sauƙin kuncin rayuwa. Sai wannan kuma ya ce malam, ina roƙon malam da 'yan uwa su sani a cikin addu'a, Allah ya bani jari na na kaina da kasuwanci na na kaina, ya kuma sa albarka a ciki. Ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi. Sai wannan kuma yake cewa malam, mun rubuta jarrabawa, muna neman addu'a, a samu addu'a na neman aiki mu samu nasara a ciki.
To Allah biya musu bukatunsu duka, da 'yan kasuwa da masu neman jari da aiki da wanda suka nemi musu addu'o'i da ɗan uwa da muke tare da shi ana yana ya sashi addu'a, dukkanin su Allah biya musu bukatunsu, kuma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا، واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.